Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu a wannan sirri ba ma ni tunanin ya kamata mu sa shi ba. To amma ganin ƙila za a daɗe ba a ƙara wani irin shi ba ya sa muka kawo muku shi domin ku gani ko kuma ku ji ko don ku koya ko kuma masu buƙata daga cikinmu. Wannan sirri wallet money ne, amma wallet money nan na nakahul jinnu. Amma dai gaskiya shi kiristan suka fi amfani da wannan, don yanzu haka ma wannan da kuke ganin shi zai tafi cikin ƙasashen Turawa ne. Don ga emblem ɗin shi nan ma mun karɓo daga DHL, a kamfanin tura saƙo na duniya. Za a sa kuma insha Allah za a tafi da ita. Kullum muna magana, wannan yana daga cikin dalilin da duk wani abu da ya shafi ɗaukaka ko ya shafi tara arziki ko ya shafi tara dukiya, sai dai ka dinga yi ma mutane a wasu ƙasashe na waje. Amma mu kan a namu ƙasar mun fi ƙaddara babu kuɗi, ba mu da yadda za mu yi. Dama dama alhamdulillah mutanen Ghana, mutanen Niger, mutanen Cote d'Ivoire, ko nawa ne mutanen Sudan, abu baya musu tsada, sukan yi ƙoƙari su yi. Amma fa shi wannan tsakani da Allah in dai an tasa kai da shi, to tsakani da Allah ita wannan aljana za ta zo za a sadu da ita. Amma gaskiya za ta mafi ƙarancin abin da za ta ba wa mutum miliyan 30 kullum ya tasa kai da shi ya sadu da ita. To abin da ya sa irin wa'annan sirrikan ba mu cika son bayani akan shi ba, duk mutumin kirki ba mu cika son irin wa'annan labaran a group ba. To amma dai ina san wasun ku da dama sun samu labarin irin wannan aiki ko irin wannan wallet money. Kowane mai kuɗi ka gani da tarin dukiyarsa yana da hanyar da ya bi ya tara dukiyarsa, wani kasuwa, wani kiwo, wani kaza. To muna dai addu'a Allah ya sa dukiyar mu mu tara ta ta hanya mai kyau kuma ta halali. To shi wannan gaskiya na kahunta ne, wadda ake yin shi gashi nan da icen dashi wadda ake fidda siffa kamar yadda kuka gani. Wato muna ƙara faɗa muku kullum, alhamdulillah fanni na asiri mun san asiri, mun san komai, kai har abin da ya shafi kusan kamar magic na tsafi, alhamdulillah wa'annan hanyoyin muna addu'a Allah ya tsare mu da abin. To amma dai an san hanyar, sai dan yanayi guri ne na ba da asirarruka wanda ya shafi aya da itace ya sa muke sawa. To amma dai yanzu duniya tana yayi tana tashe da irin wallet money. Wannan wallahi bai da tantama bai da haufi, wanda duk ya tasa kai da shi bayan an yi, to ita wannan iska za ta zo, zai sadu da ita, kuma insha Allah za ta ba shi naira miliyan 30. Wani kuma za ka ga ta ba da 60, wani za ka ga ta ba da miliyan 3. Amma dai gaskiya ba ta ba da ƙasa da miliyan 30 ɗin nan, in dai ba matsala aka samu daga gare ka ba. To haka wannan sirri na wallet money haka yake. Amma kar ku gan shi a DHL, ba wai sharaɗinsa ba ne sai an tura ta jirgi zai je. In dai an haɗa shi ya haɗu sosai, a ciki aka sa hotonka, to in Allah da duk inda kake in ka kwanta bacci za ka ga wannan wallet money gabanka. Da haka shi ma wannan yana daga cikin hatsabibin sirri. Irin wayannan sirrikan su duniya take yayi, ba wai yayin ajiya ita tasarifi ana neman zaiba, ana neman kauci, ana neman turare, ana neman kaza ba. Duniya yanzu irin wayannan sirrikan take da yayi, don su ne suke kawo manya-manyan kuɗaɗe yau kuma su kawo gobe su kawo jibi. Da haka insha Allah shi sa muka zo muku da wannan hatsabibin sirri shi ma don ku ji don ku gani. A wallet money ne ga waɗanda suke burikan samun jari, da wanda suke burin shahara a duniya, da wadda aka goranta masa akan arziki suke so Allah ya share masa hawaye. To insha Allah su ne suke amfani da irin wannan wallet money. Kuma gaskiya mun kusa ƙarƙare karatunmu akan wallet money domin mun ta karatuttuka akan ta, kuma ɗabi'ar mu ne duk abin da muka shiga sai mun baje karatu akan shi, kuma mun faɗi duk abubuwa da amfaninnikan shi ko rashin amfaninsa. Wallet money gaskiya tana da amfani sosai. Kuma wannan ita ma wallet money in dai ka sa ta a jikinka, ko nawa kake so ka cira, ko nawa kake so ka wannan, kuma ana yawan yin tsintuwa. Kuma insha Allah in dai jifa ne na wasu jama'a za ka ga Allah yakan tsare mutum ba zai kawo zuwa gare ka ba. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 30010609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Kuma sannan musamman ma ko 'yan kasuwa haka tana kawo manya-manyan mutane akan kwastomomi ga waɗanda suke harka na kasuwanci. Amma wannan wallet money tana da matuƙar amfani sosan gaske.
Musamman masu neman farin jini ko ɗaukaka ko shahara akan harkar siyasa ko harkar kasuwa ko harkar ofis, to lallai insha Allah wannan walid mari tana matuƙar taimakawa sosai.